Na kawo wuce garin Kani, Allah bai sa zan taɓa tsayawa sai yau.
Allahu
Kuma yau gaskiya na yi sha'awa, na ga alheri da yawa a wannan gari namu na Kani. Na yi rayuwa a garin Ikara lokacin mahaifina na hakimi. Nan kuma a Jau kanin mahaifina ko kakana kafin kanin mahaifina ya zo marigayi Katik Suleimana shi ne hakimi a nan. Sai kan mahaifin namu ɗansa Katika da ya Muradus shi ma hakimi ne a wannan gunduma lokacin. Amma shi ikon Allah subhanahu wa ta'ala ban taɓa tsayawa ba sai yau, sai dai in wuce. A gaskiya yau ina cike da mamaki yadda na ga al'ummar musulmi na ɓangaren Ahlus Sunna, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan taro. Sanadi ne na wani jika jika na Muktar Riban da suka gayyata. Ina da commitment Kaduna yau ma da baki za su kan wani issue na meeting da DSS a nan ma da namu, amma na ce bari in zo saboda muhimmancin wannan taro.
Muna godiya.
Za a yi haƙuri da mu, ba za mu ɗauki long time ba, muna wannan bayani a gurguje, zan nawa kaɗan daga ciki. Amma a gaskiya ni ma ɗan karkara ne, mutumin Zaria ɗan karkara ne. Cikin birnin Zaria. Da yawa yau a garin Ikara ne firamare na gama secondary school, ni ma ɗan karkara ne, ko ba gaskiya ba? So gaskiya na yarda idan kaka yi nan ne ake takalo da rigingimu irin yau. A yau mai girma alƙali ya sani, in an gana gari na kan tura mashi kotun shi domin ya gabatar. Na kan ji wata rigima a ce tun lokacin bara, amma sai za ka takaro ta. In na yi tambaya sai ce tun lokacin da ya sa ba a yi ba. Sai masu tsaya na gabatar da sha'anin mulki sai su ce a yanzu kuɗi ya wani al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ka aje kuɗinka kai wani hidima shi za ka takaro shari'a, sai ce ai shi ko nawa ne sai an kashe, sai ya nasara. So musulmi ba san shi da almubazzaranci ba. Yahudu da Nasara iyakan kwanciyar abincin da suke dafawa. Ba san sadaka ba, ba san contribution ba, ba san donation ba, a ci arewa na ƙasashen duniya ba sa yi. To kai dan me kai musulmi wanda yake addinin ka addinin Allah ne ya fi duk wannan masu kiran addinai tsari na mu'amalat? A ce an ka je kai kuɗi, kai noma, kaka ta yi, ka samu amfani, amma kai tattali, ka je kana kashewa ta hanyar shari'a da shaye-shaye da kiran gidajen gala. Ka fa sani muna tunatarwa, in kuma ka samu ba ka ranar da za ka yi akan su ko ba ko. Na samu kaza na kashe kaza. Farko da kashe goma ko ba ka wannan samu. Always ƙalubale ne gare mu. Nawa ka samu, nawa ka kashe, ta wani hanya ka kashe za a tambaye ka. Allah ya baka lafiya. So jama'a mu kiyaye. Zan so na bayar da wannan dama in wani kira da abu da ke damuna. Yawa yawan auratayya da yawan sakin aure. Wannan abu wallahi billahi na ci mu tuwo a ƙwarya. Zawarawa da yawon kwanto ba za su yi ba. ‘Yan mata suna nan a jirgi a gida ba su aure ba. Don menene ya cikin aure? Da mu mazajen mun san economy ya canja. Tattalin arziki ya canja. Idan da mai gida ya shi kasuwa ya wani ce bari na mana wani yau babu. Don me ba ki haƙuri da shi ba? Ya ba ni ga wani shehu malami nawa nan da suke ne a jami'a Bayero kafin na wannan. Ya ba ni labari da ya so samu neman rai. Cewa ya yi gidan shi an gaji cin shinkafa, spaghetti, Indomie da sauransu, doya da sauran dankalin turawa a Kano. Malamin ya ke ba wannan labari, ya ce an gaji da gidan shinkafa. Sai ya je kasuwa ya ce yau ne ya kamata a canza baki. Ya auro masara rabin buhu, dawa rabin buhu, gero, ya ce a ci a yi ko masara a yi tuwo a yi marmari. Ya ce yanda ya ajiye a haka matar nan ba ta ɗauka ba. Kwana ɗaya na biyu na uku na ce kai wani ne ba ta ke ba sai ce ai ba da baki karo da ba a gidan ba. Shi kuma da yake ya san dan lalata sai ya jefa a mota ya je sauke musulcin shi mahaifinta.
Ita wata sani ba, kwana da kwanaki tana can ba tambaye shi ba. Sai ranar sai ya gidansu, ya sauke, sai ya shiga ya da surukan da sai iyayen suka ce wani jiki mamaki mai nan ko ya yi mana abin da ya ga shi ma sun tuwo mana shi ko kuma su shi.